الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamo yinin 27 na wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ya yi daidai da 5 yau ko? Ko shida? 7 ga watan shida, 6 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2024. Alhamdulillah, muna nan a suratul hajji. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 23. Alam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه الذي جعل والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب عليم.
المسجد الحرام.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka yana bayyana mana sakamakon masu ɗa'a da biyayya a gare shi, da kuma sakamakon waɗanda suka bijirewa umarninsa suka kafurce masa. Allah yana ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah Ubangiji a gobe kiyama zai shigar da waɗanda suka yi imani da shi Allah ɗin, suka yi biyayya ga dokokinsa, suka yi biyayya da ɗa'a da ladabi ga manzonsa Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, suka kuma riƙo da Alƙur'ani, suka bi dokokinsa, suka halatta abin da ƙur'ani ya halatta musu, suka haramta wa kansu abin da duk ƙur'ani ya haramta musu. Wa amilu salihati, sannan suka zo suka yi ayyuka na ƙwarai, ayyuka na tsakaninsu da Allah, da ayyuka na ƙwarai da suke taɓa mutane, Sadar da alkhairi ga mutane, tunkuɗe duk wani abin da aka sani na sharri da zai shafi al'umma ya cutar da su. Mutum yana da halin tunkuɗe shi, ya tunkuɗe shi. Abin da zai jawo kuma alkhairi ya taɓa mutane ya sadar da su, irin su ciyarwa, taimako da agaza ta kowane fanni na rayuwa, kyautata wa makwabci a magance da kalmomi masu daɗi ko kuma a aikace da gaɓoɓi. Irin waɗannan mutanen Allah Maɗaukakin sarki ce zai shigar da su jannatin, aljanna, gonaki, domin aljannan gonaki ne wanda tajri min tahtiha anharu, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta. Bayan an shigar da su aljannan, ku iya sani fa a tsirara ake tashi, a tsirara ake tashi daga kabari. Duk doguwar tafiya da za a yi zuwa filin hisabi a tsirara ake zuwa. Duk iya tsawon shekarun da za a yi ana tsaye a filin alkiyama, wanda Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ko kuma fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin. Za a tsaya a yinin da kwatankwacin shekarun yinin da za a yi a filin alkiyama kwatankwacin shekaru 50,000 ne a ƙirginmu na nan duniya. Su ne za a yi a filin alkiyama ana tsaye tsirara haihuwar uwan mutum. Ana tsaye kwatankwacin shekaru 50,000 na duniya a filin da ba a karya ba, ba a ci abincin rana ba, ba a sha ruwa ba, ba a ci na dare ba. A haka za a tashi a tsaya. Kuma a hakan a tsiraran za a yi hisabi, ‘yan wuta su je wuta. Dama a tsirara nama ce ta zo kawai. Domin tun a nan duniya kai ma ka san an tuɓe ka daga kayanka na gida an gada. Duk wani rigan da ka ɗinka, ka mata design, ka mata aiki, ka mata menene, da wata hula da ka sa an mata aiki mai tsada, da takalma da agogo, duk dama kai ma ka san an tuɓe ka, an raba ka da su tun a nan duniya. Kai ma an raba waɗansu da su ɗin kana gani. Yau ko da wajen wanke ɗan uwanka ko ɗanka ko mahaifinka ana wanke gawarsa, kaga an wani ya zo ya ɗaura mai agogo, sai ka ce baka yadda ba. Me yasa abin da musulunci bai yadda da shi ba za ka yi wa wane na? Me kake nufi da agogon da aka ɗaura mai? Ana ɗaura mamaci agogo, ba za ka yadda ba. A ɗauko takalma a sanya mai, wallahi ba za ka yadda ba. Kai ne farko da za ka yi opposing, ka ƙi, ka yi ja a kai, ka ce ba za a yi wa ɗan uwanka, mahaifinka wani abu da musulunci bai yadda da shi ba. To kai ma ka san ka tuɓe wani ka ƙi a sa, kai ma haka za a maka. Me za a bar maka? Likafani. Ka san ita ma tsutsa a kabari ba za su batta ba, su ma sai sun yagi nasu. Nan magada a duniya sun yagi nasu na kaya, tsutsa a kabarinka su ma za su cire wannan likafanin da aka lulluɓe ka da shi. Saboda haka a wane yanayi za ka tashi a gobe kiyama? Furadan kama ji'tumuna awwala khalqin na'iduhu. Tsirara haka za ka je, a haka za a yi tsayuwan kiyaman nan. Kuma idan aka gama hisabi fa, a haka za a ce ka shiga aljanna. A toɓen kaga in ka shiga aljanna kana buƙatar me yanzu? Tufafi. To shi yasa Allah ya ce bayan ka shiga aljanna madawwamiya wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta, to yuhallawna fiha, za a zo a yi wa 'yan aljannan ado, a ba su tufafin da za su rufe jikinsu. Domin tufafin ba a fidda shi daga aljanna, balle a sa maka shi kafin ka shiga aljanna. Babu wani da za a ɗauko a sa maka. Kayan aljanna nan inda ka tarar da sunan za a sa su. Ba a shigo da wani abu daga waje externally wanda ba a nan Allah ya yi shi ba. To idan aka shiga yuhallauna, za a yi wa 'yan aljanna ado da ƙawa min asawira, da waɗansu warwaro, su ne bangles. Bangles, kaga warwaro dai haram ne ko?
Namiji ya sa warwaro na zinari da na azurfa haramun ne. To amma a lahira yana shiga aljanna za a sa mai tufa. Sannan kuma min asawira, farko abin da za a sa musu bangles, waɗansu warwaro ne za a sa musu a hannaye gaba ɗaya suna sheƙi na zinari. Min zahabin, na zinari, wa lu'ulu'an, da lu'ulu'u mai sheƙi ɗin nan. Sannan wani basuhum, tufan da za a ɗauko a sanya musu na harir, tufa ne na harir. Harir shine wani irin zare ne na zinari sirara aka saƙa wannan tufan da za a yi. Akwai istabrak, akwai sundus. Istabrak ɗin shine wato tufafin da za a sa musu a ciki, irin ɗan t-shirt ɗin nan, ɗan singlet mai ɗan laushi-laushin nan. To an saƙa shi da wani irin zare na zinari ne wanda ke very light haka, wanda ake sawa a ta ciki. Sannan istabrak ɗin shi kuma shine mai kauri da ake ɗorawa. Ka san rigan da ake sa ta ciki kaurinsa bai kai na waje ba. To irinsu za a sanya wa 'yan aljanna a musu ado da shi, yana sheƙi dukkan shi da azurfa da zinari aka saƙa na saman, da zare mai kauri, da zinari aka saƙa na cikin mai wanda ake fara sa a jiki, da zare sirara wanda ba su da abin nan. Sannan a sa musu takalma na zinari suna sheƙi, sannan a zo a musu ado da waɗannan warwaron, a sanya musu su a hannu da ƙafa. A hannu da ƙafa. Shine tufan da za a sa wa 'yan aljanna. Sannan bayan haka, wa huɗu ila tayyibi min alƙauli. Sannan Allah ya jefa musu wata kalma da za su riƙa faɗa a cikin aljanna ɗin, wanda kullum za ka ji numfashinsu subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Automatically suke tsarkake Allah, yanda fitan numfashi baya maka wahala. To numfashinsu kawai tsarkake Allah ne. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah shine numfashin. In an ja subhanallah, in an fitar subhanallah, alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah, in and out, haka ake numfashi. Allah ya shiryar da su zuwa ga waɗannan kalmomi masu kyau. Sannan kuma wa huɗu ila siratil hamid, kuma Allah ya shiryar da su da zuwa ga me? Wato as-siratul hamid shine wato zaka ga kalmomi na jin daɗi na aminci da za su riƙa communicating da su a cikin aljanna. Shine wa da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Duk inda suka shiga zaka ji kalmomi ne na aminci, kalmomi ne na kwantar da rai da sa natsuwa da jin daɗi. Ba ka jin wata kalma ta tashin hankali. Zunan duniya, in kana nan duniya, wani heka ce yana so ya ganka ko zai magana, heka ji wata kalma ce ta tashin hankali zai faɗa ma, wanda inda da dare ne to ta sallami bacci ba daga idonka, ta sallami bacci kawai. Wane fa an kashe shi, wance da wance yau an kashe su, an ƙona su, wane da wane yau an ɗauke su, ba a san ma inda suke ba, ba a ma gagawansu ma balle a musu sallah. Ko wani ya kirawo ka haka sidda, in ba wannan ba ya gaya maka wata kalma ta ashar, ta cin mutunci da zarafi. He ka ji ma da caka maka mashi aka yi ka mutu ma da yafi zafin mashi ya fi sauƙi akan zafin wata kalma da wani zai cake ka da ita. Wani ka samu na kusa da kai ne, bayan da ka iya da shi, na jini ne, wani sa'i na waje ne. Wai ko wani abun da Allah ya baka ne ya gada shi ya dace ya samu, he ka tare mai. Abubuwa daban-daban na baƙin ciki. Wani sa'i ko a cikin gida ya ji iyalinka ta furta maka wata kalma, sai ka ji kawai saki uku maza ya zo kawai yana daidai idonka kawai. Ina fata an gane, ba ma ɗaya ba, Ba ma biyu ba, ya kaga saki uku ne zai zo kawai. Wannan wato irin the last abin da za ka yi ka rugurguza ta shine saki ukun nan kawai. He ka ga ina, he ka ga ga yara, ga kaza, ga kaza, ga waɗansu abubuwa da kake kallo. Wani sai ka kalli ɓangaren iyaye da sirkai kawai, wani sai ka kalli ɓangaren iyaye, wani sai ka kalli waɗansu abu dai na albarka da za a ci albarkan rashin wannan ɗin. Wani sa'i kuma ƙanin kama malam, he ka ji kaman ka shafe shi a bayan ƙasa, ko yayanka ko wani ɗan uwanka. Kuma kana tasowa za ka mai abu na hei dangi da ƴan uwa duk su taru a kanka su yi ca, kai kai haba, kai ne babba da Allah, kai ne babba, haba, me a duniya da za ka bari wani abu ya shiga tsakaninka da ƙaninka? Me duniyar? Ƙyale mai kawai. In ƙyale kamar ya in ƙyale, ya ce ƙyale mun hana. Aljanna ba ka samun irin wannan. Duk inda ka motsa aljanna, ƙilan salaman salaman, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kullun cikin godiyan Allah, kullun cikin kalma mai daɗi kake furta ma wani, wani yake furta maka, kullun kana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Haka za ka ji duk Allah ne ya tsara shi zuwa ga wannan. Allah ne ya jefa maka kawai ka ji ka cafe kana yi kawai. Innal ladhina kafaru, su kuma waɗanda suka kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya, suka ƙi yarda da musuluncin nan da kaɗaicin Allah da manzancin manzon Allah da annabcin annabin Allah da ƙur'ani mai girman nan, suka ƙi, suka bijire. Bayan su ɗin sun kafurce sun ce ba za mu yi ba, sannan wa yasudduna an sabilillah, duk mai ƙoƙarin fahimtar addinin musuluncin nan don ya shige shi, suna ƙoƙari su datse shi, su hana shi fahimtar musulunci, su toshe duk waɗansu hanyoyi da za su sa wani ya fahimci musuluncin nan don kada ya shirya. Su zo suna ƙoƙarin wannan bayan su ba su yi accepting ba, ba su karɓi musuluncin ba, suna struggling yanda wani kuma ba zai karɓa ba. Sannan bayan haka wal masjidil haram, suna hana mutane yanda za su je masallaci ɗakin Allah, saboda kar su ji annabi sallallahu alaihi wasallam, su sadu da manzon Allah, su ga manzon Allah, su ji wata kalma. Duk yanda za su hana mutum kada ya je masallacin ɗakin Allah, Ka'aba ɗin nan. Ko kuma suna ƙoƙari su ga lallai lallai mutum sun raba musulmai daga zuwa wannan ɗakin Allah, inda ake zuwa a yi addu'a a samu biyan buƙata, a yi addu'a a samu daraja, a yi addu'a harkoki su yi kyau. Ƙasan Allah mai tsarki Ka'aba, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari yanda za su ga musulmai ba su je wannan wajen ba, saboda waje ne na biyan buƙata, waje ne da in ka roƙa ka tsarkake niyya an karɓa. In ka haɗa mutum da wani a wannan wajen da Allah akan wani zalincin ka, Allah zai saurara. Waje ne tsarkakakke ɗakin Allah. Suna ƙoƙari dare da rana yanda su ga musulmai ba su je ba, ko ta hanyar ɗaga kuɗin zuwa aikin haji, ko hanyar ɗaga yanda za a yi dai ba a je ba. To wannan tun zamanin manzon Allah da har yanzu inda za ka kai ƙara. Wal masjidil haram, kuma ƙoƙari wajen hana mutane zuwa wannan masallaci mai alfarma, allazi ja'alnahu linnasi, wanda mun sanya shi ne don mutane. Ka'aba ɗin nan da masallacin ɗakin Allah ɗin nan da masallacin Makka ba a yi shi don mala'iku ba ko don an yi shi don mutane ne su je su ziyarce shi, su faɗi biyan buƙatunsu a wajen, su faɗi damuwansu a wajen, saurara musu. Sawa'an al'akifu fihi, wanda wannan garin wajen cewa duk wanda ya shige shi amintacce ne, duk wanda ya shiga wannan wajen nashi ne, ba bambanci da al'akifu fihi mazauna wajen, kamar asalin 'yan Makka mazauna wajen, indigens na wajen, walbad da baƙo mai zuwa daga nesa, in sun shiga wajen da are equal. Mazauna wajen da baƙin da suka zo daga waje daidai ne a gaban Allah suke a wannan wajen. Babu wani wai waɗannan ne first class a ɗakin Allah ko a masallacin Allah, daidai suke. Allah ya sanya shi ne daidaita tsakanin mutane, ba bambanci.
Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya nufi wannan wajen Ka'aba ɗin nan, ya nufi Makka ɗin nan, ɗakin Allah mai alfarman nan, garin Allah mai alfarma, wanda ya nufi wannan wajen da mummunan niyya, bi zulmin, bi ilhadin. Ilhad shine ya je ya yada wata ɓarnan da ta saba wa sunnan manzon Allah da manzon Allah ya bari a garin, ya je ya yada ɓarna a wajen, ya kau da mutane daga tsantsan tauhidi na Allah. Bokaye suna zuwa wannan wajen, ‘yan tsubbu suna zuwa, ‘yan duba suna zuwa, ‘yan bugun ƙasa suna zuwa, ‘yan sihiri suna zuwa, suna waɗansu abubuwa da Laraba su haɗu a wannan wajen su yi. Kaga suna sanya mutane in an haɗu a yi mawai waɗansu tsubbace-tsubbace. Yawanci fararen nan sun yarda da baƙaƙen mutane. A je a ƙulla wani deal, a ƙulla wani abu, za a yi ma wani siddabaru, za a yi ma wani tsubbu, za a yi abin nan da makamantansu. Sai kaga su da suke ‘yan garin ga Ka'aba inda za su kai kukansu, Allah ya saurare su. Sai kaga waɗannan mutanen sun shigo sun kau da su daga barin ɗawafi da roƙon Allah a Ka'aba. Sai kaga an je wani lungu tare da su an ba su masauki, a je ana yi musu tsubbace-tsubbace da makamantansu. An je har garin Allah an yi abubuwa na shirka, an yi na shirka. Sai ka ji a ba da laƙani, kamar wani laƙani da ya tafi viral. Wani ne aka bashi ya yi liwaɗi ko da wani a wajen, amma suna kallon Ka'aba daga can sama inda aka kama su musu gidan sama. Suna kallon Ka'aba, yana kallon Ka'aba haka ana liwaɗi da shi. Ba fa abin da ba a yi, ba fa abin da ba a yi a wannan wajen. Ina gaya muku. Da kafin a fara ɗaga wannan rigan Ka'aba sama yanda tsawon mutum ba zai kai ba, da ake sake shi a rufe, a bar shi a buɗe, da haka ake barin shi a sake har ƙasa. Wallahi jafa'i da bala'in ɗan adam shi yasa aka gwammace a ɗaga shi, saboda yayyanka shi ake yi, a yayyanka shi, a ɗiba, a kai wuƙa a yanka, a ɗiba. Idan aka gama aikin haji za ka ɗauka ɓeraye ne suka yi buki a kai. Wallahi za ka ɗauka ɓeraye ne suka yanyame shi da burage, ko da ke ɓeraye ne na shirka da buragen shirka.
Gaskiya ne.
Ka'aban ma da za ka ga solid duwatsu ne. Da ya ɗan abin nan dai yana da ɗan kaman tubali-tubali, he kaga ana sa ƙarfe ana ɗan zaizaye ƙasan, ana zaizaye shi yana zubowa ana tarewa. Sannan har ila yau in an je Mina a zauna a Mina sai a ɗebi ƙasan Mina a ƙulla, shi ma a rubuta ƙasan Mina. In an je Arfa shi ma a ɗebo ƙasan Arfan, shi ma a ƙulla a rubuta Arfa. In an je Muzdalifa aka kwana, sai shi ma a ɗebo ƙasan Muzdalifa. Idan aka ce baƙi a makabartan nan, shi ma sai an ɗebi ƙasan makabartan Madina, sai an ɗiba. A je Uhudu wajen shuhada'u ɗin nan, shahidai, kabarrukan su Sayidina Hamza, shi ma sai an ɗebo ƙasan wajen an ƙulla a leda, a haɗa da ruwan Zamzam, a haɗa da rigan Ka'aba. Kuna gane irin ɓata da ɗamsul basirati, toshewar basira irin na ɗan adam? Ya je ne ya ɗebo su ya dawo nan, wai nan ne za a mai abin da zai samu biyan buƙatan. Ya je gindin magani, ya je gindin magani jikin Ka'aba, bai roƙi Allah a nan ba. Safa da Marwa bai roƙi Allah ba. Makama Ibrahima da Zamzam da duk waɗannan wurare masu tsarki bai roƙi Allah ba. Wani ƙazami ne a nan, wata dauɗa ce a nan ta tura shi ya ɗebo wannan abun ya dawo da su, wai a nan a ƙauyensu nan za a mai biyan buƙatan, ya samu biyan buƙatan da in a can ya roƙi Allah ba zai samu ba. Shi ne Allah yake ce wanda ya shiga wannan wajen Makka ɗin nan, garin Allah mai tsarkin nan, da mummunan Aƙida ko tallata ta ga wasu, kamar wanda zai ji da aƙidan Shi'a yana tallatawa, ko wata aƙida wanda ba ta manzo Allah ba yana ƙoƙari ya cusa wa mutane. Domin ina gaya muku, lokacin haji ɗin nan masu farautan aƙidan mutane kowa da kowa zuwa yake, saboda haɗuwa ne na miliyoyin mutane. Kuna zaune a ɗakin ku ya ga wani ɗan Iran ya zo yana tallata muku Shi'a, kuma ya nuna zai ba ku guziri da daloli masu yawa, ai taimako ne, ai so abun nan. Kuna zaune sai a zo a tallata muku scholarship, in ka yadda a baka form ka cika, ka ba da address ɗinka a turo maka, an ɗauke ka a Iran. He ka ga na wata aƙida ya zo yana zawarcinka, wancan ya zo daga wata ƙasa ‘yan Ahmadiyya suna zawarcinka, wancan sun zo ‘yan Hallutiya suna zawarcinka, wannan su zo suna zawarcinka. In an haɗu, saboda haɗuwa ne na duk duniya, ba zai iya hawa daga can ya zo ƙasanka ba, amma yanzu wani gari ya haɗa ku, sai ya je ya tallata aƙidar da ba ta Allah da manzonsa ba, ya nemi ya kawar maka. Ka je ka nemi shiriya, sai ka dawo wa mutane a wani abu daban daban, a yi ta bugawa da kai ana, ashe ka gana da wasu ne. Ko ka ga a nuna maka ‘yan uwantaka ta musulunci, an gayyace ka cin abinci, ‘yan ƙasa kaza, ‘yan ƙasa kaza, ‘yan ƙasa kaza suna zawarcinka. Kuma duk waɗannan ‘yan ƙasan suna da ɗalibai daga nan Najeriya da suke karatu a hannunsu da suka musu training. To su ne za su zo suna zawarcin kuɗin. Salamu alaikum ‘yan uwana alhazai, Allah ya karɓi aikin haji, Allah ya albarka, mu ‘yan uwanku ne, mun zo ne mu ɗan faɗakar da ku aikin haji yanda yake da kaza da kaza da kaza da kaza. Insha Allahu za mu kawo muku ziyara, akwai ‘yan littattafai da za a raba ma, kuma muna gayyatan ku cin abinci. Daga cin abinci ka je ibada, ka je cin abinci, ka dawo da wata aƙida an cusa ma, sai ka dawo da waɗansu takaddun da ba su ba ne tafarkin manzon Allah. A dasa maka wata aƙida wanda ba ta kaɗaita Allah ba, ba ta sunnan manzon Allah ba. Shine Allah yake cewa man yurid fihi bi zulmin bi ilhadin, wanda ya kuskura ya je wannan wajen da niyan ya kawar da mutane daga tafarkin Allah na tauhidi madaidaici, ya kawar da mutane daga tafarkin manzon Allah, sunnan manzon Allah tabbatacciya. Allah ya ce nuzikhu min azabin alim, wallahi sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗin gaske, in ji Allah. Nan take Allah ya yanka maka hukunci. In dai ka je da wannan niyan ma, ko ba ka yi implementing ba, ka samu ka yaɗa ba, al'iradatu, ka yi nufin zuwa don wannan ma kawai, Allah ya ce azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kanka. Azaba mai raɗaɗi. Kar ku manta, karuwai fa suna zuwa su yi mijin visa, su makale a can, daga nan su zauna suna karuwanci. Wanda suka kai sun suka biya musu, su kuma ana turo musu duk wata abin da suka samu, suna turo musu har su warware mai kuɗin passport da suka musu, kuɗin ticket da suka musu, kuɗin visa da suka musu, da menene da menene duka, sai su riƙa karuwanci suna turo musu warware. Wani sa'i ma ya zamanto shine uban gidanta, tana yi ta riƙa turo masa wani percentage, wani commission nashi har iya zamanta a can. In ta ƙi kuma ya haɗa ya haɗa ya haɗa, a yi sharri, a yi deporting ɗinta, dawo da ita. Can zai tura ana karuwanci, ana turo masa wani abu. Wani zai je da niyan yanke aljihun Alhaji ne da lalitarsa. Akwai ƙwararru irin waɗannan sun ragu a jikin Ka'aba. Yake an sa kyamara ko ina, da in kana ɗawafi, kana ɗawafi, kana kaga kawai jami'an da SS ɗinsu da abin nan ɗinsu gaba ɗaya su ma sun sa wannan ihramin. Sun sa wannan ihrami. Wai su cika wani ɗan jaka da takardu da wani abu dai ya ɗan bulluko su ɗan bar shi haka kamar su sakaci sakaci, kai aikin ka sana'an ka yanke yanke ko, to kana nan za su riƙa ɗan raɓe su gawa zai yanke. Sai dai kaga an yi haka kawai an damƙe mutum kawai an tafi da shi. To wallahi jikin haramin nan da kuke gani akwai underground da za a kulle ka a mance da kai a prison a wajen, ai ta neman ka a duniya. Masallacin manzon Allah nan da kuma masallacin Ka'aba ɗin nan, inda za a ajiye ka Ka yi sati 3 kafin ka a fidda kai a kai ka kotu a yanke ma hukunci, ka zauna na can waje. Ba abin da babu a wannan ƙarƙashi wannan masallacin da kuke gani. Ina fata an gane ko? To ku duba ta'asa, wata ta je da karuwa. Akwai shekaran da aka ce wani ma ba musulma ba ya tura. Wanda ya je wannan wajen da mummunan manufa, in ji Allah. Allah ce azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ce wa idh bawwa'na li Ibrahim makanal baiti. Ya Muhammad, ku karanta, ku tuna, ku karanta, za ku ga yanda muka directing ɗin Annabi Ibrahim. Ai Annabi Ibrahim ina ji yana rayuwa a Misra ne ko Falastin. Lokacin da matan shi wace ce? Hajara, uwar Annabi Ismail. Lokacin da ta haifi Annabi Ismail suna jariri, Allah ya ce ni na kwatanta wa Annabi Ibrahim inda zai hijira da ita Hajaran da ɗanta Ismailan, ya kai su su zauna a wannan wajen. Lokacin yana wadun ghairu dhi zar'in, daji ne ba shuka, babu komai a wajen, ba ɗan adam. Amma Allah shi ya guiding ɗin Annabi Ibrahim, ya nuna masa alamu da in ya gansu to ya ajiye matan shi Hajara da ɗanta Annabi Ismail a wannan wajen, inda baitikal Muharram, nan ɗin ne Ka'aban take. Waye ya guiding ɗin Annabi Ibrahim ya nuna masa ga wajen? Yana wata gari Falastin su abin nan ya nuna masa ya je Makka ya ajiye su, ga inda zai ajiye su. Har wajen ya zamanto rijiyan Zamzam da ruwa guzurinsu ya ƙare, suna neman ruwan sha babu, mala'ika ya zo ya tona musu wajen, ya bige da fuka-fiki, ruwa ya fara tsittowa. Ita Maryam a Hajara ta tona ta mai da shi rijiya, kar ya gudu ya malala ya tafi. Inda ta gudu tana neman taimako, ta duba nan ta duba nan, abinci ya ƙare kan ɗanta ya rasu Ismail. Ai nan ne Safa da Marwan da ta yi ta kai kawo ɗin, duka a wannan wajen ne. To Allah ce ku tuna lokacin da ku karanta lokacin da na directing Annabi Ibrahim, na nuna masa wato li Ibrahima makanal baiti, inda wajen da ɗakin Ka'aba yake. Da akwai ɗakin kafin Annabi Ibrahim, da aka yi ruwan tufana ɗin nan ya game duniya, ya shafe duniya gaba ɗaya, sai wannan ginin ya rubta gaba ɗaya, ya narke, ginin ya narke. Yashi idan aka yi ruwa, yashi ya zo ya rufe wajen. Yanzu an turo Annabi Ibrahim ya zo ya an nuna mai alama inda zai gane inda can ƙarƙashin ƙasa inda foundation ɗin Ka'aban yake. Ya buɗe yashin, ya buɗe yashin, ya tono, ya tono, zai ga asalin inda harsashin Ka'aban yake, ya ɗauko ginin daga nan ya mai da shi ɗaki a level ɗin da da yake a da. Allah ce mu muka yi guiding ɗin Annabi Ibrahim, muka tura masa, muka nuna masa alamu, ya je wajen har ya ɗaga ginin, ya ɗaga shi, ya kammala gini ɗin. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya gina ya kai matsayin da yake yanzu. Tuna duk mu muka yi wannan aikin. Idan kuma da ya gama gina ɗakin aka daidaita shi yadda ake so, muka ce to abu na biyu, Allah tushrik bi shay'an. Ya Annabi Ibrahim, bari mu fara daga kanka, kada ka yadda ka haɗa ni da wani a wannan ɗakin. Ni kaɗai ne Allah da ya cancanta a bautawa, ni kaɗai. Na'am. Sannan wa tahhir baitiya, ka tsarkake wannan ɗaki na ɗin, ɗakin Ka'aba ɗin, ka tsarkake shi daga gumaka, kada ka yadda a kawo gunki a jiki. Ka tsarkake shi daga mushrikai, kada ka yadda mushriki mai bauta ma wani Allah daban ya zo ɗakin Allah ya yi shirkan a wannan wajen. Ka tsarkake shi ya zaman tonit, mai zuwa sai ɗan tauhidi ko a yi aiki na tauhidi a wajen. Ka tsarkake ɗakin litta'ifina, ga masu zuwa su yi ɗawafi. Maimako a sa gumaka a waje, in an zo ɗawafi gumaka ne ake yi wa ɗawafi, ya zamanto ɗaki na ne tsantsa, ka tsarkake shi, ka cire duk wani gunki da yake wajen. Walƙa'imina, da masu tsayawa su yi sallah a wajen bayan maƙama Ibrahim. Warruka'i sujud, da masu ruku'i da sujada, duk ya zamanto Ba wani gunki a nan, ni kaɗai ake yi ma wannan ibadar. Abin da ake so a yi, a yi ɗawafi kenan, a yi sallah a bayan makama Ibrahim, a yi ruku'i, a yi sujuda, a ɗago, a yi ruku'i, a yi sujada, a ɗago, a yi ɗawafi. Wannan abin da za a yi within ƙwaryan Ka'aba da masallacin Makka kenan. To waɗansu wurare fa da ba Makkan ba, ba cikin garin ba fa, sai mu tashi a nan. Yanzu an faɗa mana ibadan da za a yi ƙwaryan Ka'aba nan, sansanin Ka'aba, cikin ɗakin, cikin wannan masallacin, a tsarkake shi, ɗawafi. Shi yasa za ka ga mutum kada ya shiga da laya a nan, kada ya shiga da guru a nan, kada ya shiga da kambu a nan, kada ya shiga da wani abu. Wallahi abun mamaki, da yake mun yi shekara da shekaru muna aikin official na zuwa aikin haji, wallahi idan aka zo nan Mando aka buɗe kayan alhaji, sai ka ga fina-finai, CD na fina-finai na Hausa, na 'yan kudu ɗin nan, Nollywood ko menene, na 'yan kudu ɗin nan, hatta kasai-kasai na batsa, wallahi tallahi za ka ga waɗansu duk sun tattara su lodi-lodi, za su kai matukari mazauna can, da masu son batsa su kalli batsa cikin fararen, za su kai musu wallahi. Wallahi daga nan za su shiga da shi ƙasa mai tsarki, su shiga da ƙazanta da datti, abubuwan da suke rugurguza tarbiyya shine za a shiga musu da shi. Abun mamaki, mahaza a yi ta tambayan mutum, wai ai mazaunansu tukari ne suka yi sha'awansu, wai a kai musu wani abu na ta ce to babu tafsirai, babu lecture, babu karatuttuka da za ku kai, sai waɗannan abubuwa na batsa ku kai ƙasa mai tsarki ku dawo, za ku ci riba sosai, suna son su ana ba da kuɗi. Irin shi ne yake sa ka ga wani an kama shi da ƙwaya da fodan iblis, a gille mai kai, a sare shi. Duk abin da mutum zai ashe ba zai girmama waɗannan wuraren ba, ba zai hattara ba. Allah ubangiji ya rufa mana asiri. Da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tsaya a wannan aya ta 20 da nawa, ta 7, wanda Annabi Ibrahim aka ce ya shelanta wa mutane zuwa haji, a zo haji. Nan an faɗi abin da za a yi a Ka'aba da wajen Safa da Marwa da Makama Ibrahim. Muna so mu ji kuma me za a yi a Arfa, me za a yi a Mina, me za a yi wajen jifan shaiɗan. Shi kuma ayyuka ne na waje, an ce a yi shela ya gayyato mutane duk duniya su zo haji. To in Allah Ubangiji ya yarda, baɗi za mu je haji. Za mu tashi akan menene wannan aya ta haji, mu ji yadda aka shelanta mana, ya aka yi hajin, aikin hajin ya shiga zuciyanka kawai, sai ka ji kana san shi. Ya aka yi haka? Duk kwabonka in baka sauke haji ba, sai ka ji baka jin daɗi. Ya aka yi haka? To za mu ji yadda shelantai aka jerwa duk duniya, kuma Annabi Ibrahim ne ya shelanta a nan ɗin, kuma ya aka yi mutanen duk duniya suka ji. Ai kira ne ka shelanta musu su zo. Shi yasa za ka ji wai ai kiran Allah bai risko ni ba, wai wannan kiran da Annabi Ibrahim ya yi ɗin har yanzu bai amsa ba tukuna. Ga ka da miliyoyi amma wai baka amsa ba. Allah
Bai kira ba.
bai kira shi ba. Annabi Ibrahim ya daɗe da kiranka. Ga ayan ta ce a kira ka tun kana tsatson mahaifiyarka, makiran ya isa kunnenka. Amma ka samu an kira ka zuwa America da London, kana nan kana shaƙatawa, an kira ka Dubai. Wa ya kira ka can? Ka'aba ne kawai ba a kira ka zuwa can ba. Har yanzu Allah bai kira ka ba. Za ka gane kuskure. Za mu tashi a wajen da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya raya mu kuma ya nuna mana wannan lokacin lami lafiya. Ta rufe tafsiri, dama mun ce a yau za mu rufe, a 27 muke rufewa. Alhamdulillahi, za mu iya cewa shekara ta kusan 24 kenan ana tafsirin nan, a nan ana rufewa, a yi a rufe, a yi a rufe, an sauke an dawo, an sauke an dawo, an sauke an dawo. Yanzu wannan muna suratul hajji, wataƙila a ƙara wani saukan in Allah ya tsawaita rai.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalatu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya da ɗaukaka da ƙudura da irada, wanda bisa ikonsa ne da ƙudurarsa ne da iradarsa ne, bisa tsawaita rayuwarsa da ba da lafiya ya nuna mana farkon wannan tafsirin, a yau kuma ya nuna mana ƙarshensa inda za a tsaya amma na wannan shekara. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'imar. Muna gode Allah bisa ni'imar azumi. Muna gode masa bisa ni'iman salloli na tarawihi da tahajjudi da ake yi. Muna gode masa bisa wannan ni'imar da ake haɗuwa a ɗakinsa, kuma a ƙarƙashin inuwan Alƙur'aninsa, a littafinsa muke zama a wannan waje mai albarka. Muna gode wa Allah bisa wannan. Duk wanda ya ga Allah ya tsawaita shi, ya tsawaita ransa a daidai lokacin da wani aikin alkhairi waɗansu lokuta masu daraja suke zuwa, to ya gode wa Allah da ya zaɓe shi ya nuna masa. Allah yana son shi da wannan alkhairin. Ya tuna Allah ya ɗauke wasu bai nuna musu ba. Gode wa Allah bisa wannan. Dan ana musulmi, alhamdulillah, mun fara tafsirin na a ranar 1 ga watan Ramadan. Gashi yau na shekara ta 1445, gashi yau 27 ga watan za mu rufe na wannan shekara ɗin har ila ta 1447 da biyar. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala a bisa wannan ni'ima. Muna jinjina masa shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da na gabatar, ina miƙa salati da sallama ga manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna masu shaidawa lallai manzon Allah ya isar da saƙon Allah, kuma saƙon shi ya riske mu. Muna gode masa dukkan abin da ya umurce mu da shi a cikin hadisansa a aikace ko a magance, babu shakka alkhairi ne a gare mu na duniyarmu da gobe kiyamanmu. Duk abin da ya hane mu, mun yi imani da shi kuma mun karɓa hannu bibbiyu, za mu hannu in Allah ya yadda. Kuma mun tabbatar da duk hanin da annabi ya hane mu a hadisansa na magance da kuma na aikace, to lallai sharri ne a gare mu aikata shi a nan duniya, kuma tabbas sharri ne a gare mu a gobe kiyama. Muna shaida annabi ya isar da saƙo. Babu wani alkhairi da zai kai mutum ga nasara a gobe kiyama da bai nuna mana ba, ya nuna mana shi komen kankantan shi, ballantana ma babba. Haka nan babu wani sharri komen kankantan shi da zai kai mu ga halaka da faɗa cikin wutan jahannama face sai da annabi ya nuna mana shi, ballantana ma manya-manyan. Muna ƙara salati da sallama da tsira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi a gobe kiyama. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala da neman yarda ga sahabansa tsarkaka masu albarka, wanda su ne taurarin farko na wannan al'umma, wanda su ake hangowa mutumin da yake cikin duhu ya ga inda hanya za ta ɓullar da shi. Allah ƙara yarda ga sahaban manzon Allah da tabi'ai da tabi'una gaba ɗayansu da dukkan salihan bayin Allah a duk inda suke a doron ƙasan nan, a duk inda suke daga kowane saƙo da lungu na wannan duniya. Sawa'un suna doron ƙasa ko suna rayuwa a ƙarƙashin ƙasan a kwance sun mutu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsira da yadda da su gaba ɗaya, kuma Allah Ubangiji ya haɗa mu da su a gobe ƙiyama, wa hasuna ula'ika rafiqan, zamanto abokan zama, abokan tarayya a gobe ƙiyama sun yi kyau. Ina miƙa godiya da jinjina ga kwamiti da shugabancin wannan masallaci, wanda ni dai a iya rayuwata da na rayu a nan tun ranar kafa wannan masallacin shekara 24 kenan, Ban taɓa, ba alfahari ba, ganin mutanen da Allah ya haɗa ni da su wajen aikin Allah da gina addinin Musulunci da rayar da sunnan Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kishi akan hakan, da kishi wajen ganin an shigo da wani abin da ba sunna ba. Ban taɓa ganin irin mutanen da Allah ya haɗa ni da su a rayuwa a irin wannan yanayi irin mutanen masallacin nan. Kwamiti da jagorori na kwamitin wannan masallaci ko wannan gidauniyar foundation gaba ɗaya na Almanar da ta haɗa masallaci da makaranta. Babu wani sa'unsa da ya taɓa haɗa wani da wani a nan. In ka ga an yi sa'unsa, to ana brainstorming ne akan menene ya fi daraja mafi inganci da za a kawo nan masallacin. Wataƙila wani yana suggestion a kawo na sama class A, wani yana tsaye a class B. To shine za ka ga an samu muhawara a nan. Amma wallahi babu wata matsala. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ko wanda suke cikin kwamitin kan tsaye, akwai wanda suke kuma malizimta masallacin ne, ba su shiga kwamitin ba, amma suna tare da kwamitin, su malizimta ne na komai na masallacin nan. Duk wani abin da addinin Allah da ɗakin Allah da da'awar Allah da sunan manzo Allah suke buƙata, suna yi musu gata gwargwado. Allah saka musu da alkhairi. Tunda Allah ya haɗa, duk ran da za a zo shekara dai Ramadana ya zo, to shi ma masallacin nan sai an mai fenti ciki da waje. Ga injina ana ganin su standby, ga sunan babu iyaka, kullun diesel. Duk wani abin da zai sa bawan Allah ya natsu in ya shigo wannan wajen, suna yin iya iyawansu. A cikinsu akwai wanda lokacin da ake ƙoƙarin gyara nan da faɗaɗa shi da ƙawata shi, ba zan manta da kalman da ya furta ba. Ya ce idan har mun rayu a wannan anguwar, a ce gidajenmu sun fi masallaci ɗakin Allah kyau, to lalle wannan yana nuna raunin imaninmu. Ya kamata a ce ɗakin Allah a inda muke ya zamanto ya fi gidajenmu kyau. Ba zan manta ba, akwai wanda ya faɗi wannan. Allah saka musu da alkhairi. Faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda sun rasu, Allah jikansu da rahama ya gafarta musu. Irin Alhaji Musa a Abdullahi Musa, an san shi yana da yawan zama a nan, wani farin mutum haka mai zane haka, shine vice abin nan na wannan kwamiti ɗin. Akwai Aliyu Jibrin, shi ma ya yi transfer ya koma Abuja, Allah ya mai rasuwa a can. Akwai waɗansu kuma suna raye, amma da yake da aikin gwamnati ne ya kawo su nan, da suka gama suka yi ritaya kowa ya koma garinsa. Akwai waɗanda tun ranar kafuwan wannan masallacin aka yanke mai cibiya, yana nan har yau. Kuma abun mamaki da yake burge ni, duk 'yan kwamitin nan da na gaya muku, tare da su ake sallah na tahajjudi, tare da su ake tarawihi, tare da su ake zaman tafsirin nan, tare da su ake duk wani abu da ake yi, da lekcoci da ake yi wa al'umma wata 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 sai an gayyato malami daga Yola, duk wani bangon duniyan Najeriya da ka sani sai an gayyato malami ya zo nan ya yi lecture wata wata. To shi ya sa mutumin da kullum yana zaune a wajen ya san damuwan masallacin in wani abu ya taso. Ko karatu ake sallah, speaker ta shaƙe ko microphone ya shaƙe, suna nan sun sani. To ya fi da wanda baya zuwa nan ɗin, misali yana nesa, ba zai san ciwon ba. Amma ya ga wani sa'i da an samu tari a microphone ko ya shaƙe, da yardan Allah subhanahu ta'ala da safe ko gobe sai an kawo shi. Gulob da ya mutu a nan, da izinin Allah a idonsu ne za ka ga sai an yi magana an kawo shi. Wallahi wani zai sayo ya kawo, Ba tare da wai sai an waiwaye asusun masallaci ba. Waɗannan irin bayin Allahn, ina da gamsuwa da tabbaci har gaban Allah, ko yau na mutu bani da rai, wallahi na damka amana a inda ta dace. Wallahi ko gaban Allah na sadar da amanar Allah a inda ta dace, ko bana shakka, bana tantama, bana tababa. Kuma ina tabbatar muku, wallahi azim, wallahi wallahi, azumi ne a bakina, yanda ka san a bawa mai gudun dukiyan maraya a bashi ajiyanta yana gudunta don tsoron Allah da gobe kiyamarsa, to haka ake mu'amalantan kwabon wannan wajen yanda ake riƙe amanar dukiyan maraya. Kowa tsoro yake yi, kowa tsoro yake yi. Irin waɗannan bayan Allah ba zan mance da su ba da Allah ya haɗa ni da su a rayuwata. Duk da cewa ni mai ƙaramin shekaru ne a cikinsu tsakani da Allah sosai sosai, domin da na zo nan ina da shekaru 30 da ɗan wani abu ne, ko da uku ko da biyu haka muka fara kafa wannan. To amma wallahi duk abin da na ce haka Allah ya ce, babu mai ja, duk da cewa ga shekarunsu. Idan wani zai kawo abin da na ce ga yanda aya ta faɗa, an gama. Idan kuma ba aya ba ne ya kawo, based on experience ɗin shi, an gama. Shi yasa nan wajen Allah ya raya shi har yau. To ina son ya rayu har ranan da doron ƙasan nan za a bashi. Kar Allah ya kawo mana shaiɗan a wannan wajen. Allah Ubangiji ya nesanta shaiɗan daga wannan wajen da sauran wurare. Allah Ubangiji ya nesanta shaiɗan. Su kuma addu'ar da zan musu ummana 'yan kwamiti nan dukansu, Allah Ubangiji ya ji kan iyayen da suka haifo mana su, da kakanninsu da magabatansu gaba ɗaya, zurriyan da suka haifa da 'ya'yan da suka haifa da wanda za su haifa nan gaba, da jikokinsu da 'ya'yan jikokinsu, Allah Ubangiji ya musu albarka. Hidiman ɗakin Allah nan ya yi naso a cikinsu gaba ɗaya, ya bi su a duk inda suke a duniyan nan. Allah ya sanya su masu amfani ne da hidima ga ɗakin Allah da addinin Allah a duk inda suka je a rayuwarsu. Kurakuran da muka aikata da mu da su ba za a rasa ba, mu ba ma'asumai ba ne, ba manzanni ba ne da ba sa laifi, ba mala'iku Allah ba ne ma'asumai. Muna so Allah ya gafarta mana abinda muka yi daidai, kuma Allah saka mana shi. Da duk masu taimakawa, wallahi ba zan faɗe su, wani ma in na faɗa ma an ɓata kenan. To amma Allah yana sane da su, kuma wataƙila Allah zai kawo wani lokaci da shi Allah ɗin zai bayyana su a san su, domin wannan wata hikima ce ta Allah da ya ga dama bayyana su ɗin. Allah saka musu da alkhairi. Abu na gaba, ya ƴan uwana musulmi, ina roƙon Allah da duk waɗanda suke ba da gudunmawansu daga waje na ɗaukan nauyin waɗannan ayyukan da muke gani. Kyamara ɗin nan, waɗansu kwamiti ne ke biya, waɗansu ‘yan uwa ne daga nesa su ce na ɗauki nauyin tafsirin Almanar. Wallahi ba na sanin shi, sai dai ɗan kyamara ya zo ya ce, mala, akwai bawan Allah da ya turo ni in ɗauka a yaɗa a gidan rediyo, rediyo kaza, rediyo kaza, rediyo kaza, ko kuma a gidan TV kaza da kaza da kaza. Waɗansu wallahi ba na sanin su. An yi shi a wajen tsokakke a nan, amma su sun fidda wa duniya sun yaɗa shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Daga ƙarshe, ya ƴan uwana musulmi masu albarka, game da darussan da muka koya a wannan wata mai albarka na Ramadana, mu ga yadda muka tirsasa zukatanmu yayin da muka ɗauki azumin nan, yadda muke tirsasa zukatanmu. Duk yunwan da mutum yake ji, wallahi wallahi bai iya zuwa ya ci abinci, ya ɓuya ya ci abinci, duk yadda cikin shi yake ƙugi. Kai, wani ma yakan tashi ya ga ya makara, asuban ma ana sallah, ya ɗauka a haka, ya hana kanshi bukatan da yake yi na shan ruwa, ya hana bukatan cin abinci, ya hana kanshi bukatan kusantan iyali, ya hana kanshi duk wani abin da ka san na saɓon Allah. Za ka ga mutum yana tirsasa wa kansa na tsawon wata ɗaya, ya hana kai, kuma ya ga ya iya. To ashe mutum zai iya tirsasa wa kanshi In mashayin giya ne ya hana. Ashe abun da mutum zai iya yi ne. Ya aka yi ka tirsasa wa kanka kaƙi? Kana jin yunwa, cikinka na murɗa na ƙuge, ga abinci a ɗaki, amma don tsoron Allah baka yi ba. Ashe mutum zai iya tirsasa wa kanshi duk waɗansu abubuwa na masha'a da na baɗala da mutum yake yi, mutum yana iya tirsasa wa kanshi ashe ya hana shi. Ashe mutum yana da wannan fawan, yana da wannan ƙarfin, yana da wannan ƙuduran, Allah ya yi ta a jikinka. To me yasa tsoron Allah a Ramadana ya bambanta da tsoron shi a wajen Ramadana? Ba ka jin a wajen Ramadanan idan kai wataƙila kana yi sai ya zama to ajalinka kenan ya zo maka? Ai kyan aikin kwalliya, idan kai kwalliya ka samu aikin alkhairi, a ce wani aikin alkhairin ka ɗora a saman shi. Amma ka yi aikin alkhairi mai tarin lada, ka ɗebo datti da ƙazanta kana yaɓawa a kai, ai ka yi akasin hadisi. Domin hadisi manzo Allah sassala yana cewa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Ai kyan aiki shine in kai mummuna ne, ka ɗauko mai kyau ka ɗora a kai, sai mai kyau ya rufe mara kyau, sai a riƙa ganin mai kyau yana sheƙi. Amma ka kawo mai kyau ka jibge ka jibge, sai ka ɗebo mummuna kwata da datti da bola kana ta yaɗawa kana ta yaɓawa akan wannan. Ai kullum in mutum ya zo mummunan zai gani. To ana son mutum in yayi mai kyau ya ɗora. Idan da yana mummuna ya ɗora mai kyau a kan shi, ya dakushe shi, ya kawar da shi. To alhamdulillahi, a wannan watan mun koyi salloli, juriya wajen tsayuwar sallah. Za a yi tarawihin nan awa 1, a zo a yi tahajjudi awa 2, ana tsaye a gaban Allah. Wallahi ba wanda aka ce ya zo nan sai wanda imanin shi ya kawo shi. In ka ga jama'a a nan, akwai wani balarabe da ya taɓa ziyartar musallar asuba, kawai ya gani an cika masallaci har waje. Wai yana tambaya ta wai wata hukuma ce muke da ita a nan mai ƙarfi mai sa ido akan wanda ba sa zuwa sallar asuba? Na ce wallahi duk wanda ka gani a nan imanin shi ne da tsoron Allah shi ne ya kawo shi. Amma don mutum ya dunkule ya ki fitowa, babu wani hukuma da za ta masa magana. Wala duk wanda ka gani a nan imani ne ya kawo shi. Imani. Kaga mutum ya rufe shago ya zo sallah, to wani sa a ƙasashen Laraba sai an haɗa da hukuma. Sai an haɗa da hukuma a kama masu barin a shago a buɗe ana sallah suna nan. To mu gode wa Allah a haka. Wanda ya irin waɗannan sallolin, ‘yan uwana musulmi masu albarka, a ce yanzu bayan Ramadana ka yi minti 30 a tsakiyar dare, ka yi raka'a 4 kawai, ka yi witiri, ba za mu iya ba? Ba za mu iya ba? Mu ɗore a haka. Kai mai awa 3 a Ramadana, yanzu minti 30 aka nema a rayuwanka, raka'a 4 kawai, ka yi 4 ka yi witiri, kullum ka tashi ka gana da Allah. Ashe Ramadana ba zai koya maka irin wannan ba ka jure? Juriyan da ka koya a Ramadana ba za ka iya juriya ka riƙa haka minti 30 a rayuwanka ba? Mu yi azumi kwana 30 masu bibiyan juna ba ajiyewa. Ashe ba za mu iya azumin Litinin da Alhamis, ka yi kwana 1 ka huta kwana 2 kana cin abinci, ka zo ka yi kwana 1 ka yi kwana 2 bayansu. A mako dai kwana 5 kana cin abinci, 2 ne kake azumi Litinin da Alhamis. Ba za mu iya ba a tsawon rayuwarmu? Ba za mu iya ba. ‘Yan uwana musulmi masu albarka. Wani da yake kawo abinci a nan ya ciyar da mutane 100, 20, 300 a nan. Wani kullum sai ya kawo abinci daga kula. Wanda yake ciyar da ɗaruruwa a nan har tsawon kwana 30. Ashe ba za ka iya samun maraya guda ɗaya ka riƙa sa mai loman tuwo ba a gidanka throughout your life? Maraya dai ka riƙa tura masa abin da zai ci a rayuwansa gaba ɗaya. Wanda da ka yi total ɗin mutum 100 100 da kake ciyarwa a nan sau kwana 30, mutum nawa ka ciyar? Ta saɓa wa Allah da ya saba da ita, kuma mutuwa ta ɗauke shi a kai, dama ba zai tsawaita ba, ba zai ga Ramadanan baɗi ba.
To kaga ya zamanto ya samu su'ul khatima. Mutuwan ta riske shi ne akan aikata aika-aika da ya yi. Maimako ta riske shi ba ya aikata ayyuka masu kyau. Komawa zuwa ga zunubi bayan an tuban ma Allah, ka tuba a Ramadana, ka yi magiya, ka yi kuka, ka nace, Allah ya karɓa, kuma ka zo ka koma. To Allah ya ce kada ku yadda ku zamanto kallati naqadat ghazalaha ankathan min ba'di quwwatin ko ankathan. Kar mutum yayi kaman inji Allah a Qur'ani, kaman macen da take kada irin wannan abu na zare ɗin nan da da ake namu na auduga, a kada haka kaga ana auduga zaren. To Allah ya ce kar sai da kai haka ka fidda zaren, sai ka zo kana kada shi ta baya vice versa, kuma yana warware wannan audugar kuma. Allah ce an sha wahala an zo an warware. Sai ya zamanto an yi alkawari da Allah an saba. Kamar yadda Allah yake ce mana bani Isra'il, wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Mun ɗauki alkawari, mun yarjejeniya da bani Isra'ila sun saba. To mu daure abin da muka koya ɗin nan, mu daure, mu daure. Wataƙila an zo tafsiri kai baka ma iya buɗe alkur'ani, to abun ya ma zafi kafin baɗi ka iya buɗe shi, ka iya ganin ayan da ake karantawa. Kada ka zauna haka, mu daure. Addu'o'in da muka yi wa kanmu, muka yi wa ‘yan uwanmu, muka yi wa ƙasa, muka yi wa shugabanni, mu daure da yin su. Wallahi babu abin da ke canja ƙaddara irin addu'a. Babu abin da ke canja ƙaddara irin addu'a. Abin da kaga ya fi ƙarfinka kawai ba yanda za ka yi ka halaka, wallahi nan take addu'a yana juya shi cikin daidai da ƙyaftawan ido. Ba mu da wani makami a duniyan nan da ya wuce addu'a. Addu'an nan kuma ibada ne da ita ake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Ƙur'anin mu lizimce shi, zalikal kitabu la raiba fihi ne hudan lil muttaqin. Wallahi shiriya ne ga masu tsoron Allah. Kada ka yadda ka rayu a duniyan na har ka gama baka koyi yanda ake karanta Ƙur'anin ba. Ya kamata abun ya riƙa ƙona ka, ya kamata ya riƙa maka zafi a zuciya, ya kamata ka riƙa samun damuwa ce baka iya karanta wannan littafi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka yi ɗamara, suka tirje, suka dage, suka ce Allah za mu yi ka taimaka mana, Allah ce wallahi zan ba su. Ni Allah ina tare da masu kyautata niyya, ina tare da masu kyautata azama da himma. In ka ce yes a same ka yes, za ka iya. Mu ƙaunaci juna, mu so juna yadda muka so a wannan wata mai albarka. Mu roƙi Allah kuma wani watan mai zuwa, watanni masu zuwa, Allah ya raya mu mu gansu. Allah Ubangiji ya samu gama da wannan duniyar lami lafiya. Allah ya yi ma kowa albarka, ya yi ma zuriyan kowa albarka, ya yi wa wajen sana'an kowa albarka. Allah ya yi wa Najeriya nan da muke cikinta albarka. Allah Ubangiji ya ɗaga al'umman musulmi sama da dukkan wani kafiri, ya ɗaga garuruwan musulmi sama da garuruwan kafirai, ya ɗaga harkokin musulmi sama da dukkan harkokin da ba na kafirai. Saboda duk wata harka ta musulmi musulunci ne ke moranta, duk wata harka ta kafiri cutarwa take ga musulunci. Allah Ubangiji ya ɗaga tauhidinsa akan shirka, ya ɗaga masu tauhidi akan mushrikai. Allah ya ɗaga sunna akan bidi'a, ya ɗaga ahlus sunna akan ‘yan bidi'a. Allah Ubangiji ya yaye mana dukkan damuwan da muka shigo Ramadanan nan da shi yana damunmu, irin na tsadar rayuwa. Allah Ubangiji ya sauko mana da shi. Allah Ubangiji ya yaye mana damuwan ‘yan bindiga, ya yaye mana damuwan ‘yan garkuwa da mutane. Allah shi ya halicce su, shi ya ba su lafiya, shi ya ba su ikon yin wannan damuwan, mai iko ne ya hana su wannan daman a yau. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah duk abin da yake nufinsa in ya ce kada ya faru, kada a sake, ba zai yiwu ba.
To Allah, muna son ka yaye mana a ƙarƙashin waɗannan harufa guda biyu na kun fayakun. Allah, ka yaye mana dukkan damuwomin Najeriya. Ya rabbal alamina, ya arhamar rahimin. Allah, muna roƙonka ka sanya mafi alkhairin ranakunmu su ne ranan da za mu mutu mu gamu da kai, ya Allah. Ka sanya mafi alkhairin wato masaukinmu shine ranan da za mu sauka a ƙiyama. Ka sanya duniyar nan wajen neman abin rayuwarmu ya zamanto waje ne amintacce. Ya Allah, duk abin da zai shigo mana na haram a wajen sana'armu, ya Allah, ka raba mu shi da haram ɗin can, ka turo mana tsantsan halal ɗin. Yanda injin ɗin cashe shinkafa yake, an san shi, in ana cashe shinkafa, zallan shinkafan shi ke zubowa a gaban ka, dusan fa ta bi ina, ta bi wani gu ta yi can. To duk abin da Allah zai bamu, Allah ya tace haram ɗin ya yi haka, ya turo mana zallan halal ɗin ya iso mu. Allah ya mana albarka, Allah sake haɗa fuskokinmu a wannan masallacin. Muna roƙon ‘yan uwa, ran da aka laluba ko aka ji labari bamu da rai, to a riƙa tuna irin wannan zaman alkhairin da muke yi tare da ku, zaman alƙur'ani, zaman ibada. A riƙa tuna wataƙila wata rana in an zo a ga wannan kujeran ba mai magana ba ne, ba mai magana ba ne a kanta. To idan aka tuna mu, a riƙa sa mu a addu'a. Wannan ku ne gatanmu a nan duniya, ku ne gatanmu in ba ma nan masu mana addu'a. Wannan shine alaƙan da ya haɗa mu, ba wata harka ta duniya ba ce, ba harkan kasuwanci ba ne, ba wani harka ba ne, harkan ibada ne da addini ya haɗa mu. Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarmu ya sake haɗa mu. Amma muna baran wannan addu'ar, kada a mance da mu ran da aka zo aka tarar ba mu ba ne a nan. To a riƙe mu wannan amanar da alkawarin a riƙa sa mu addu'a duk ran da muka faɗo wa mutum rai. Da ni da Alaramma da duk ‘yan uwa da suke nan. Haka mu ma muna nan ga wanda muka saba ganin shi ba mu gan shi ba, da yardan Allah addu'o'inmu ba za su abin nan bushe daga bakinmu ba. Za mu riƙa musu addu'a. Allah yi wa kowa albarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.